Kunama ta harbi mutum, ko maciji ya sari mutum, ko tsinnaka, ko wani abu ya cije shi mai dafi wanda yake cutar da shi, me ya kamata? A taƙaice, kun ga irin waɗannan dabbobi waɗanda suke da dafi suke cutar da mutane, duk yanda zai zama gida an nisanci yanda za su shigo ko to a ƙoƙari a yi. Kun gane? Na farko, in kuna amfani da ice, to ku kiyayi kawo gumaguman ice cikin gidanku, domin wannan yana daga hanyar tattaro kunami a cikin gida. Kuma sau da dama kun ga amfani da ice na masu kuɗi ne, talaka da gas yake aiki. Kun fahimci wannan? Barin gaya mau gaskiya, duk wanda yake da kuɗi na banza da yake son ya ɓata, Allah da ice yake amfani. Duk wanda yake son ya tattara kuɗin shi, kun gano wannan, kuma ya ci hankali kwance, to da gas zai amfani. Saboda gas ya fi kalanzir arha, kuma ya fi ice arha. Yau da za a aji gas, ki ji kuɗin shi, ki lissafa adadin girkin da zai maki, sannan ki lissafa adadin kuɗin wannan gas ɗin, ici, ki sai ici, za ga ba zai wannan aikin ba. Na farko ya fi shi sauƙi, arha banza ya fi shi. Shi matsalan gas abu ɗaya ne, shine lokacin siyan shi. Za ki sai silinda, za ki ji kuɗin ya tafi, za ki sai kaza, za ki ji kuɗin ya tafi. Amma yanzu wannan 12.5 kg da ake saidawa, idan kika je kika refilling ɗin shi 3,800, to sai kin manta da siyan makamashi sannan zai ƙare. Kun gano wannan? Shi kuma matsalan shi yana da buƙatan a samu mace mai kan gado da lura. Shine mai kan gado da lura, shine ki san cewa kwana nawa yake maki ya ƙare, girki nawa. Don zai iya yiwuwa kina cikin girki ya ƙare, don bai ba da notice. Shine kawai kan gado da lura. Sannan ya zama kina kula da kashe shi, sannan kuma ya kasance kin san warin shi. Mun gane? Kuma da gobaran gas za ta tashi, sauƙi take da shi wajen me? Wajen kashewa. Mafi yawancin mutane ba su san matsalan gobaran gas. In gas ta tashi da wuta, so dama mutane abin da suke ɗibo ruwa suke suna me? Suna watsa shi, ba watsa mashi ruwa. Kun gano wannan? Babban abin da ake mashi shine in kina da zani ki jiƙa shi, kina jiƙa zanin kika jefa mashi zai mutu. Kun gane? Zai mutu murus. In kuma bakin ne ke ci da wuta, inda yake fitar da gas ɗin yake ci da wuta sha haka. Kin gane? Kar ki ji tsoron komi, ki tabbatar da hannunki ba ruwa. Kawai inda bakin yake kawai ki riƙe shi haka zai mutu. Mun gane? Na farko ba zai ƙona ki ba. In kin ga ya ƙona kin taɓa rabin shi ne, amma a ce nan ne bakin kina haka bam zai mutu. Shi matsalan iska ne, kina taɓa shi zai mutu. Shi yasa kina sa zani da ruwa a jikin shi kika lulluɓa mashi, bub zai mutu. Amma kina watsa mai ruwa ko? Ta Allah sai dai ƙwace ki. Bar wannan abun. Malam, ku tsinke wutan wannan abun duka daga source. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Waɗannan abubuwan ko ya fi. Sannan na biyu, idan kike girki da ice, sai kin nemo sosan me wanke tukunyin wannan bakin. Wannan wata musiba ce ta daban. In kike girki da gas ba wannan kuɗin soso ba shi, kuɗin omo da zaki wanke me babu. Kin ji na biyu? Na uku, Sannan idonki kuma yana cikin haɗari in kina amfani da ice, ba za ki taɓa tsufa lafiya lau ba. Na gaba, sannan kina da barazanan kamuwa da ƙaranci, shine hawan jini. Inda kina zama jikinki na dahuwa a gaban ice. Musiban da ke cikin wannan ko yana da yawa. Amma abin da ke damun mutane, sanda zai sai gas ne zai ga ya ba da 4,000, sai kalli yawan. Amma misali saurin girkin fa iri ɗaya ne. Sana'a ta abinci aka dafa shi da gas ya fi daɗi fa, saboda bai ƙona komi. Amma ice babbaka abu yake yi. Mun gane? Ya ɓata gida, ya ɓata ido, ya ɓata lafiya, ya sa gida ya ta ƙauri ba kyan abubuwa. Shine matsalan shi. To amma babban problem da yawan ku abin da ake ce maku, wai ai gobaran gas. In tambaye ki, kafin ki ga gobara ɗaya na gas, yaushe rabanki da ganin wannan? Da kafin a gano matsalan shi, shi yake haifar da waɗannan abubuwan. Abin da ya sa kuma yake haifar da gobara a da shine, da in an kunna shi ne sai an ɗauko ashana an me an ƙyasta. To so da dama wata sai ta kunna za ta je nemo ashanan, ko sai ta kunna sannan ta ƙoƙarin ƙyastawa kuma yake kamawa. Kafin nan gas ɗin ya kama ko ina a wurin, tana ƙyastawa sai wuta ya kama. To yanzu kuma ba haka yake ba. Yanzu abun makunnin shi yana ina? Yana jikin shi. Kina ɓas zai kama kawai, ba inda za a iya kama wani waje. Kun gane? Sannan misali kin ce ba za ki amfani da gas ba saboda tsoron haɗari, amma abin da nake cewa wutar lantarki haɗarin shi bai fi gas ba. Gidaje nawa wutar lantarki ya ƙona haka kawai? Fitintinin waɗannan abubuwan suna da yawa, sai dai kawai a samu mai lura da kulawa. Amma bari in gaya muku, Turawa ko wallahi da sun san ice ya fi arha, da shi za su girki. A Turai ko silindan ma ba a siye. Idan aka zo aka fitar da layout, aka fitar da waje da za a gini, gwamnati za ta zo ko ina, kowane fili, inda kowa za a ba shi plan na irin ginin da yake so. An san inda bayi yake, an san inda kitchen yake, an san inda bedroom kaza yake, da plan da komi. Za a fitar gaba ɗaya wurin, za a fitar da ga hanyar wutar lantarki zai zo, ga hanyar da ruwan famfo zai zo, ga hanyar da gas zai zo, ga hanyar da hita na ɗumama ɗaki zai zo, ga hanyar da AC na ɗumama na sanya ɗaki zai zo, ga hanyar da ruwan wanke-wanke zai bi, ruwan bayi zai bi, ruwan masai zai bi, ko ina za a bi. Sai dai kawai mutum yana ɗaura gini kawai, kowanne kawai na jona sha inda yake a muhallin shi kawai. Hatta abin da ya shafi yanzu a ce dish za ki kalli tauraron ɗan adam, ko abin da ya shafi intanet, da haka ake yin shi. Kina gamawa kawai sai ki je sai ki yi rijista, sai su buɗe maki. Wata na yi kawai sai ki ga an turo maki bill na NEPA, na ruwa, na kaza, a lissafo maki tsab ga abin da kika ci. Kawai sai ki biya, hankalin ki kwanci. Sau da rayuwa, duk mutumin da ya fahimci shi yana rayuwa ne yana tara kuɗi, bai biyan bukatun shi, wannan wawa ne, cikakken wawa kenan. Allah ya ba mutum dukiya ne don yi amfani da shi ya rayu, don ya ji daɗin bautan Allah da shi. Idan ka ci ka ƙoshi ka bauta ma Allah yadda yake so, wanda ya saura, to wannan kuma ya yi saura ne. Amma ba mutum yana da buƙatu wai ya bari ya ƙi yin buƙatan shi wai yana tunanin wani abu ba. Gani? Mace ta shiga kicin ta awa 3 tana girki. Saboda me? Girkin awa 3 nan ana kunna gas minti 40 zai gama shi. An gama shi an fita. Kawai cikin fitina. Ana yin baƙi na gaugawa, Hankalin mai gida ya tashi. Amma ana yin baƙi na gauga da gas a gida, kan ki ci kafin a gama tarbansu girkin ya sauka. Ban gane. A garin Madina ne muka je gidan wani abokin wani malami. Muna zuwa mun ta neman sha'awa ba mu same shi ba, cin da abokin shi ne kudda ya ce mu je. Muna shiga, a masha Allah, masha Allah, gaisa akai waye akai waye. Allah kawai ya dan shiga ya fito. A idona na ga an shigo da ɗanyen rago a leda an wuce da shi. Allah kafin mu zo mu gama zama a ɗan kawo mana yar gahawa da ɗan abubuwa, ɗan tambayya kawai sai dai kawai ga rago kada hana min algali. An saka shi a obin kawai har ya dahu da komi da komi kawai. An kawo shi kada hana ya riga ya ɗan sanyi, ya ɗan yi ɗumi minal geli, wannan tafasan da yake da shi babu. Kun ga daidai me ragaba. Amma in yanzu ne fa sai kin yi wahalan tafasawa, an yi wahalan waye, har bakon ya gaje tafiyan shi saboda ice kike yi. Kuma musamman yanzu zamani na me na damina ya shi zai yi matsala. Abin da ke faruwa ba ke to ai yara ke ba wani abin da za a ce wai yaro zai kasa yin kaza ya saba da shi, babu shi. A unguwan nan fa kallafan bariki muke fa, yan birni ne mu bayan ƙauye ba. Wai sanda za mu sa wundunan gilas a masallaci cewa kai wa yara za su fasa. Na ce in sun fasa za mu sa wani. In gane? Akwai wanda ya ce min ai yaran sun cika ƙirina. Na ce ni ma ina da yara masu ƙirina, misali in wannan ne. Na ce ni gas ɗina ma a wajen Allah yake, ba su taɓa taɓa shi ba saboda sun saba ganin shi. Na ce sun taɓa a karya motanka? Ya ce ba su taɓa yi. Ce shi ma ba za su yi mashi ba, ba abin da za su yi. Kuma bari ku ji, kun ga in ba ki da kuɗin siyan wannan 12.5 kg, je ki sai irin wanda yake ɗaura mashi tukunyar na a sama, har sun ce ma ya fi saurin dafa abu. Ki sai wannan ya ishe ki. Kai bari in bari kar a ce ina talla. Na? A ni abin da ya sa na kawo wannan maganan kauce ma kunami da sauran ƙwari na daji masu cutarwa da ke cikin ici. Kun gane? Abin da ya sa na faɗi wannan, akwai abokina wanda kunama ta nemi ta haukata shi. Ici ya ɗauka yana ɓara icen haka zai ɓara ɓawon shi, wai zai miƙa matan shi ta kawai sai kunama ta yi tsalle sai a cikin rigan shi. Da ta fara harbin shi. To mu dai mun kai shi asibiti ne mun ɗauka ya mutu. Kuma babban bala'i ba a san kunama ba ne sai da aka je ma asibitin. Sannan yana suman ma harbin shi take yi, sai da aka tuba rigan shi kawai sai ga kunama ta zo. Irin wannan sai ta yi me? Ta kashe shi. Irin wannan icen da ake kawowa, kun san da icen ya ɗan fi yanzu girma. An kawo wani gida, Allah ya kiyaye, ashe irin wannan gajera maciji ta ya ɗan ɓare ya ɗan ta shiga ciki, an ɗaure da ta an kawo. Matsalan da ya faru, yaran gidan sai su ga abu na laiko da kai haka, suka zo kamar wajen za su yi wasa, sai uwar gidan, uwan yaran sai da ganta musu tsawa, sai suka dawo. Tana tsayawa kawai sai ta ga maciji ya leƙo da kai ya ƙara koma. Ai ta fita ta sa ihu. Nan da nan samari suka shigo gidan, sai da aka fitar da macizai 16 a cikin icen, kuma dukkansu kububuwa. Duk wanda aka buga kubus kawai sai maciji su maki kaza su maki. Yanzu waɗannan macizan suka fito ba sai kashe mutanen gidan nan duka ba.
Kuma ƙananan ƙwari masu dafi suna ɓuya a ciki a shigo da su cikin gidaje. Sai ya zama dandali ne na taruwan sauro, na taruwan ƙudaje, na taruwan kaza da cikin gida. To zo da ni kawai rashin wayewa, rashin gogewa a rayuwa. Dole na abubuwan da nake cewa ku daure ku yi ko in aka kiyaye waɗannan abubuwa aka tsare, sai a zauna lafiya. Duk gidajen Abuja da ke gani ba da ice suke girki ba, da me suke yi? Me yasa ba su ƙone ba? Kin taɓa ganin motar ice Abuja? Kin taɓa shiga jihar aiki ga motar ice tana caga ice? Kin taɓa gani? Duk gidan da mai gidan ya riƙa, kin taɓa gani ana shiga mai da kalanzar? Na ruwan shi da shi? Ba nan dalili. Shi yasa ina ba ku shawara ku yi kanku faɗa. Ko da an kawo ice irin wannan, ku tabbatar da ba kawo muku itatuwa wanda suke ɗauke da waɗannan abubuwan ba. Ko an faskar icen fa zai iya zama wanda kunaman ko wani abin yake ciki ba a taɓa inda yake ba. Yana nan ya tsorata, ya luf, ko zai shigo gidajen ku. Lokacin ina gidanmu, muna tare da wani aboki na a ɗaki. Kawai sai na ga kunama a ɗaki na. Na ce, kunama? Me kawo ta? Da muka bi sauce kawai sai muga ice ne da ake tarawa ake girki da shi a gidan, ta nan ne ta zo. Mun fahimci wannan, ta nan ne. Kisa dole na abubuwan ya kamata aƙalla a ce a nisance su, a kiyaye. Kuma idan maciji irin wannan ya shigo gida ta irin wannan halin, zuwa zai je samu wani lungu kawai makale, musamman gidan ana kiwon kaji. Yawwa, kata ta biya. Daga nan ake sha mamaki. Sannan na gaya muku, kun ga zubar da abinci ko ina, ko yara su zubar da abinci, sun ci abinci a bar shi, na farko ba a share ba, kuma an share ba a wanke wurin ba, Allah yana kawo waɗannan bala'i a cikin gida. Sannan barin shara ta kwana a gida yana haifar da talauci a gidan nan. Na biyu kuma yana kawo irin waɗannan mugayen ƙwari a gida zo su cutar da mutane. Ya kawo da kusan wannan. Akwai ciwon da zai zo kawai riƙa kawo mutane a gida, a rasa gane menene. Ƙarshen ta wasu ƙwari ne suka zo wanda jikinsu ke fitar da wannan ko numfashinsu ke fitar da shi. Kawai shi kenan sai jama'a sai su kamu. Kafin a farga a nemo magani, sun yaɗa cututtukan ya shiga cikin jama'a. Waɗannan abubuwan ya kamata dole Allah ku taka tsantsan game da su. In kuka tsare to sai ku zauna lafiya. Sannan ku riƙa lura a gidajenku duk inda ke da yanan gizo-gizo, ƙoƙari ku cire shi. Idan gizo-gizo ya riga ya ƙwaye 'ya'ya ko ku nemo sinadarin da duk za ku kashe su. In ba ka ba akwai matsala, dan akwai girgizan da ke cizo kuma guba yake zubawa. Musiba na gaba, kuma kuɗin cizo? Ana ɗaukar kuɗin cizo ba wani abu ba ne. Wallahi idan kuɗin cizo kuka yi sakaci da shi a gida, yana nan yanzu an gano yana haifar da cutan da ba a san maganin shi ba kuma yanzu, musamman ga ƙananan yara, ko musamman daga ƙiyya nan yake masu illa. Kun gano wannan? Akwai yana zuwa ya ciza, ya ciza, ya ciza, ya ciza, sai wajen ya tashi. Ana sosawa, an soso musiba. Shi yasa duk wacce ta san akwai kuɗin cizo a gidansu ko, kuma shi matsalan kuɗin cizo ko, kar fa ki ce wai ko ƙazanta ne ko muke kawo shi, sai ki je babban hotel ma sai ki gan shi. Matsalan shi ko wani a masallaci zai ɗauke shi, yana zuwa waje kuma ya sauka. Wani an zazzauna ne a cikin mota, wani ana abin nan, shi matsala yake da shi. Abin da ke haifar da shi ya zauna a gida sakaci.
Sakaci shine an ba mu da kuɗin cizo, ku riƙa dubawa. Zai iya zuwa ya nemi wuri ya kwanta ya shiru ya wata 3 bai ciji kowa ba. Yana nan sai ya ƙwai ya hayayyafa ya ƙarfi. Allah sannan ya fito. Kafin ku farga ya yi ƙarfi. Kuma shi ganin shi a waje a kashe shi a wajen ya munana wuri, ya sa waje ya rashin kyau da ƙyama. In an gan shi za a nemo sinadari ne a kashe shi, kuma sinadarin da zai kashe shi ya kashe ƙwan shi. Gano wannan? To duk irin waɗannan musibin suna da yawa da suke haifar da waɗannan suke cizon mutane. To idan cutan ya faru dangane da cizon wannan abun, to ya za a yi? Gane? Yanzu akwai ƙananan ƙwari, ƙanana ne za a gansu 'yan ƙanana, musamman yanzu da damina a ce ana shigo da itatuwa daga daji. In kika sake kika ga ƙwaro irin wannan kika taka shi ko, to ki ce kafanki ba naki ba. Shi yasa 'ya'yanku da ke yawo a cikin gida ba takalma, to kuna jawo masu musibobi wanda ba za ku iya kare musiban ba. Ta za ta faɗi irin waɗannan maganganu, amma yadda ka san kana faɗi ma waɗanda su ba su ma san me suke yi ba. Ku cutar da yara ba ku san menene ba. Gano wannan? Wajibinki ne lokaci bayan lokaci, aƙalla a sati sau 2 ko sau 3, sai kin duba me ke ƙarƙashin gadonki kuma sai kin share shi. Sai kin duba ƙarƙashin kujerunki da ƙarƙashin durowanki da sai kin share su. Sai an ɗaga kujera an ga me ke ciki. Wallahi barin waɗannan abubuwan da kuke ko ku da kanku kuke tara maƙiyanku a ɗakunan ku ba ku sani ba, kuma su ci abincinku su kwana a ɗakunan ku kuma su cutar da ku. Wata fatin da aka yi ta gidan miji shekara 18 ba ta taɓa canza inda gadonta yake, ba ta ma sa abin da ke ƙarƙashin ɗakin. Ma'anan wannan hatta yarinyar mata kusan zama a ta bata ma san wannan ba mata da lissafi da tsari gaba ɗaya. Kana shigowa ɗakin da haka abin da zai fara maka sallama shine gizo-gizo. Wata ɗakinta an yi gidan zago ɗin nan duk gashi nan. Kana shigowa ɗakinta kun dinga allon baku da allon karɓe da yan ƙananan kyankyasan nan. Yan ƙananan kyankyasan nan Allah maɗaukin sarki ya ba mu maganin sa ai. Dan wannan abin da ake barbaɗa musu suna ci sai su me? Shikenan kin zauna lafiya. Yau ɗin nan za ki kashe na ɗakin ki ko sun kai miliyan 30. Kina za ki barbaɗa masa a ko'ina duk inda suke za su fito da yawa kuma za su ci kuma za su yi me? Na taɓa zuwa gidan wani abokina a Kaduna, na ga waɗannan kyankyasan sun kusa su kore shi a gidan saboda sun yi yawa. Na ce wannan ya ce wallahi ba maganin da bai sa ba. Ce ba gaska sa magani ba su mutu bai ce ƙwarai. Ya ce to za ka ga miracle. Ci zo mu ci. Muna zuwa kasuwa sai na je wannan magan da ake barbaɗawa, biskit ake ce ko? Sai na siyo na ce a ba mu guda 100. Sai ce ha wannan an ta kawo man arhan da na ji ne na ce ƙarya ne ba zai aiki ba. Na ce a sai 100. Irin waɗannan masu kuɗin in ka ce a sai guda 5 ya ji kuɗin ba zai siya ba. Aka ba mu paket muka su. Ƙaton gida yake da shi ko ina muka barbaɗa yaɓa yaɓa yaɓa. Da garin Allah ya waye da ya tashi bacci sai ya ga wani abu a kan tayas. Ya gansu ga su nan ko ina sun mutu. Wallahi da ya fara shara a ɗakin shi kaɗai ya ce ya cire matankaɗi 2. Ya ce kuma har yau shi bai ga ko ɗaya mai rai ba. Matankaɗi. Kawai suna neman su ƙwace gidan.
Gane? Ya ce a store ɗin shi ne inda ake aji abinci ma suke ta zuba, yake suna ta fitowa, suna ci, suna mutuwa. Ƙarshe ma dai duk suka mutu. Ya zauna lafiya. Ya ce to a shi ya ga wannan abin mai arha yana ta siyan abubuwa masu tsada, wari ma na ta damun shi a gida. Ce kuma wannan bai da komi. Aka ba aka share aka wanke gida, ce bai ƙara ganin ko ɗaya mai shi yasa yana ganin kyankyaso yanzu ya ce ƙaryanka ta sha ƙarya, ina da maganin ka a gida. Har motan shi sun fi miliyan 3 a cikin motan. A to ko da kawai na gasu nan ƙwaya biya ka barbaɗa ma motan duk suka mutu. Allah madaukin sarki ya kiyaye. In mun zo gobe za mu tashi kan wannan. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.